Kafin na saka muku bidiyo na wannan soja, bari mu kalli wannan abu. Wannan hoto yana daga cikin hoton da suka ja hankali a wannan zanga-zanga da ta gudana a faɗin Najeriya. Wani yaro ne matashi daga birnin Maiduguri yadda ya sha gaban motan jami'an tsaro. Wannan hakan ya sa wasu da dama suka yaba, suke yaba shi a matsayin gwarzon shekara. Duk da dai wasu suna ganin wannan zallan ƙuruciya ce kawai da kuma yaranta ya sa shi hakan. Amma wasu da dama abin ya burge su har an masa alƙawarin kuɗaɗe da tallafin karatu. Wannan da kuke gani sunansa Ali Tallafi a birnin Maiduguri, shi ma daga cikin wanda abin ya burge shi, ya samu yaron ya masa kyautan kuɗi har ₦50,000 saboda yaron ya burge shi.
Maiduguri.
To wannan shine gwarzon shekara wani Hafiz Fulani suka yi posting nashi, kuma mun ga jarumtan shi. Gaskiya ya burge na. An ce an baka miliyan 1 da scholarship.
Alƙawari aka ban, ba ban ba.
Ok, ba baka ba? Nawa aka baka?
1,000.
A yayi yayi, to masha Allah. Kun ji, ₦1,000 ka bashi, ashe kuma ake cewa an bashi scholarship da wannan. To wannan bawan Allah gaskiya na ga ƙoƙarin shi sosai. Ni ma kuma akwai na gudunmawa na masu cewa 50K, 50K, an ba mu 50K. To ga inda zan je ni ma in ba wannan bawan Allah, na bashi 50,000 saboda ya je. Na ga kana yawo ba takalmi ma. To dan baka kuɗi ka je ka siya takalmi, ka je ka siya riguna, ka je ka siya abubuwan da aka siya dai. Kuma na san kai almajiri ne ko? Yawa, kun gani wannan bawan Allah almajiri ne, yana karatu ne a Maiduguri. Yana nan a Maiduguri, gashi nan jama'a. Bari ɗauki naira kuɗin nan in ɗauka in baka.
To amma ba nan gizo ke saƙar ba. Kawai sai jami'an tsaro suka ga wannan bidiyo nasa, tuni kuwa suka gayyace shi akan wannan abu da ya yi, bisa ikirarin cewa wannan abu ya kamar ya ƙarfafa ma yara ne su yi koyi da irin wannan rashin kunya da yawa jami'an tsaron Najeriya. To tuni kuwa jami'an tsaro suka yi ram da shi, suka gayyace shi, yadda ya ji jikinsa matuƙa a hannun jami'an tsaro, kamar yadda ya bayyana a cikin wannan bidiyo, har dukansa aka yi sai da aka ji masa rauni a hannu.
Na sani ba mai laifi ba ne kuma ban bana ɗaɗɗar, ban sani ba. Sai ga abokina ɗaya ya zo, Jabir Kaura, shi ma ya zo wannan wajen. A sai maka da shi, a ya ne Jabir Kaura, tiran tiran muka gama wasa da shi. Wallahi tallahi da ashe dama jira ake mu haɗu mu biyu a wajen. A wajen akwai wanda dama an shirya kama ni a wannan taron sunan. Ban san dai waye a cikinsu ba, na bar wa Allah kuma Allah zai saka mu. A wannan taron sunan aka zo aka kama ni. To wannan ma'aikatan sun zo sun kama ni, suka ce a yi tallafi ka zo mu je, Allah muna son ganin ka. Ban yi musu ba, ban yi wannan ba, don ko ɗan agaji ne ni zan bi shi. Inda na san ina da gaskiya ko kuma ina da wani abu. Na bi shi, ban musu wani abu ba. Suka ce na hau mota, na hau mota, na zauna kan kujeransu, suka ce in sauka a kan kujeransu in zauna a ƙasa. Ban musu gardama ba. Muka tafi hanya fur, muka tafi har muka je inda za mu je. Aka sauke mu. Sai chairman nasu, overall nasu ya ce mu, a tallafi ka ba mu kunya. Abin da kama wannan yaron idan kaninka ne za ka mishi? Sai na ce to gaskiya na yi kuskure oga. To overall gaskiya yana waje. Yaran su ne da suka shigar da ni cikin wannan inda ake sa mutane bayan kanta ne ko mene da suka sa ni. To a cikin yaron da ya sa ni ne shine ya fara duka na. Ina ga ban sani ba ko overall ya sani ko bai sani ba. Tabbas yaron su a cikin su shine ya fara duka na. Da farko ma kusan kai na ke so duka ma sai na kare. Yana duka na ina kariya, sanda biyar ya min. Sanda biyar ya min a hannuna nan, kun ga ya ji ciwo. To akan wannan yaron ne wannan je na mishi liƙi ake ce mai gwarzon shekara aka kama ni.
To Allah Ubangiji ya kyauta. Wannan kuma wani bidiyo ne na cikar da shi na wani jami'in sojan Najeriya inda ya yi wasu bayanai masu matuƙar muhimmanci da kuma kama hankali. Sojan ya gargaɗi 'yan uwansa sojoji da su riƙa taka tsantsan wajen aiwatar da duk wani umarni da aka ba su daga sama. Ya ce duk wanda ka gan shi da uniform na soja da aka samu ya fito ne daga cikin 'yan uwa talakawa. Ɗaiɗaiɗaiɗai ne daga cikin waɗanda suke sa uniform wanda za ka samu tsiraru ne wanda za ka samu ba 'yan talakawa ba.
Ya ce abin akwai abin takaici matuƙa yadda suke zuwa ake ba su umarni suke kashe 'yan uwansu talakawa, alhali idan sun yi ritaya daga cikin aikinsu na soja, cikin talakawan za su sake dawowa su zauna. Da dai wasu sauran bayanai masu muhimmanci masu ban sha'awa kamar yadda yake cewa.
Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan kowa da kowa ya tashi lafiya. Wannan bidiyon na yi sa ne akan 'yan uwa na jami'an tsaro, police, soja. Akan mu ne wannan bidiyon. Ya kamata a ce a matsayinka na soja ko police, kar fa ka manta mu talakawa ne. Duk wanda kaga ya saka wannan uniform ba dan mai kuɗi bane, dan talaka ne. Dan mai kuɗi wanda ya san mahaifinsa yana da kuɗi ba zai je saka wannan uniform ɗin ba. Kuma akwai a cikin mu, to tsirarai ne, ba su da yawa. Amma in dai har kai dan mai kuɗi ne, mahaifinka yana da kuɗi sosai, wallahi ba za ka saka wannan uniform ɗin ba, saboda ka san cewar wahala ce. Ina so mu gane wani abu. Ana ba mu oda, ko kuma in ce ana ba mu umarni. Umarnin da ake ba mu, muna zuwa muna zaluntar 'yan uwanmu, 'yan uwanmu waɗanda daga cikinsu muka fita muka je muka saka wannan uniform ɗin. Daga cikinsu muka fita muka je muka saka wannan uniform ɗin, wanda a yau duk wani abu da ya same ka, wallahi tallahi babu wanda zai kai su jimami akan abin da ya same ka. To me zai sa wani ƙato yana zaune a ofis ya baka wani umarnin da zaka zo ka riƙa kashe al'umma, kana kashe su kamar dabbobi, kamar kiyashi? A matsayinka na mutum mai hankali, kai ba dabba ba. Kawai wani yana zaune kawai sai ce ma je kai kaza, ba za ka tsaya kai tunani da kwakwalwarka ba, kaga wannan abin ya dace ko kuma wannan abin bai dace ba. Kar fa ka manta, shi wannan da ya sa ka je ka aikata wannan abu sama da kai yake, kuma shi ya san me ya tanada. In har ka je ka aikata wani abu, daga ƙarshe shi da ya sa ka je kai, wallahi zai yi denying, ya ce shi ba shi ya saka ba, zai ce ba haka ya saka ka je kai ba. Daga ƙarshe ma shi zai yi signing ɗin takardar da za a kore ka daga aiki. A matsayinka na mai tunani mai hankali, ya kamata ka san me kake. A Najeriya fa muke, ba fa wata ƙasa ba. Kuma kowa, yaro da babba, yanzu ya san abu mai kyau, ya san mara kyau, saboda yunwa da talauci ya koya mana hankali a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. To don haka shawarar da nake so na bawa jami'an tsaro 'yan uwana, duk abin da wani zai sa mu mu riƙa tunani kafin mu aikata wannan abu. In ba haka ba, daga ƙarshe zai zo ya samu da na sani. Kuma fa kar fa mu manta, a yau in Allah ya ara mana lokaci muka je muka yi complete 35 years, ban san na polisa ko shekara nawa bane kafin su yi ritaya. In fa kai ritaya, kar fa ka manta, gidan nan da ka bari nan fa za ka dawo fa ka ci gaba da rayuwa fa, ba fa wani duniya za ka tafi fa, gidan nan dai za ka dawo. To idan har baka aikata abu mai kyau ba, kai kana da fuskar da zaka zo ka zauna da wayannan mutanen? Mu zauna mu yi tunani, mu zauna mu yi tunani da kwakwalwar mu. Ba komai ba za a saka ka je ka aikata. Duk abin da za a ce maka ka je kai, ka zauna ka yi tunani kafin ka aiwatar da shi. Mu mutane ne, Allah ya ba mu kwakwalwar da za mu zauna mai tunani mai kyau, mu bambance tsakanin abu mai kyau da mara kyau. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Shawara ce fa. Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin mutum da na aljan.